A hukumance an kuma tabbatar gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia yanzu ita ce gasa ta ɗaya mafi daraja a jerin gasannin yankin Asiya. Wani labari ya tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez da kuma Jose Angel Sanchez sun ci abincin rana tare da kocin ƙungiyar Carlo Ancelotti a jiya. An bayyana cewa sun haɗu ne domin ganin halin da Carlo Ancelotti yake ciki da kuma tsara makomar kocin a kulab ɗin, in ji ɗan jarida Miguelito Cole. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son siyar da ɗan wasan tsakiyar ta João Palhinha a ƙarshen kakar wasa ta bana, saboda ɗan wasan bai dace da tsarin yanayin wasan Vincent Kompany ba. An bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana fatan mayar da wasu kuɗi daga cikin kuɗin da ta kashe na euro miliyan 51 na siyan ɗan wasan. Amma rahotanni da dama sun bayyana cewa ɗan wasa Palhinha duk da haka ya yi imanin cewa zai iya yin nasara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich idan an ba shi dama. A hukumance an bayyana cewa ɗan wasa Dani Olmo ya murmure daga rauni yayin da yake shirin samun buga wasannin Barcelona masu zuwa. Olmo zai yi shirin karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a wasan zagaye na biyu na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Haka zalika a nan ma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool za ta buƙaci a biya ta fan miliyan 17 zuwa fan miliyan 22 a kan siyar da ɗan wasan ta Federico Chiesa. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 27 a duniya yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ce kawai take zawarcinsa a gasar Serie A, da kuma sauran wasu ƙungiyoyi da ba a bayyana ba a gasar Premier League, in ji jaridar Count Upside. A nan ma dai a wani furci da ya ɗan wasa Jadon Sancho ya bayyana cewa a wasanni shida masu zuwa da za mu buga, za mu yi fafatawa mai zafi. Muna matuƙar neman gurbin shiga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai domin hakan yana da muhimmanci a gare mu, in ji Sancho. Ya ƙara da cewa kowane wasa daga yanzu zai zama mana kamar wasan ƙarshe ne. Mai sauraro, shin kana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya samun gurbin fafatawa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a kakar wasa mai zuwa?